Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kiran rabo kashi na 13. Didi ta ce, "Umar, me haka? Girmamawa ce za ta saka a gaishe ka. Kai wani irin mutum ne da komai baka so?" Salma ta taɓe baki cikin jin haushi. Dama in banda karambani irin na Nela, ina ita ina gaishe shi. Gaba ɗaya haushin kanta take ji da ta biye mata ita ma ta gaishe shi. Ita kuma ta yi haka ne saboda kar Hajji ta yi mata faɗa ta ce bata gaishe shi ba. Hajji ta ce, "Ƙyale shi. Wataƙila ɗin in ya amsa tsoro zai ba wa Hauwa'u." Nela ta sauke ido ƙasa, zuciyarta babu daɗi akan abin da ya mata, amma ba ta gajiya da kallonsa. Da kyar ta iya sauke idon ta ƙasa. Nela ido na ƙasa ta ce, "Dama in an gaishe shi baya amsawa." Kallon wacce Hajji ta nuna da Hauwa'u yayi, ya ga Nela ce ta sunkuyar da kai, sai ya ji wani iri a ransa kamar bai kyauta ba. Ɗauke kai daga kallon ta ya kalli Didi da take kallon sa, ya ce, "Lafiya lau, shikenan na amsa ko, to ki daina hararata." Ya faɗa yana miƙewa ya fita daga falon. Hajji ta dariya ta ce, "Ji irin yaro, zan ga matar da zaka aura ai. Sai na fara mata huɗuba da zama da kai kafin ta shigo. Don Umar carbin kwai ne jansa sai mai nutsuwa." Didi ta ce, "Ai Hajji, dodo da dodanniya za mu haɗa kawai." Ta faɗa tana kallon Nela cikin wasa da dariya. Hajji ta ce, "Shikenan ba, a yi maganin tsoro da rashin son gaisuwa." Suka yi dariya gaba ɗaya yanzu har Nela. A bayan aka irin wannan magana haushi take ji, amma yau sai ta ji daɗi a zuciyarta. Har tana murmushi, zuciyarta na taya ta murmusawa. Ba su jima sosai ba suka yi mata sallama suka tafi, bayan Salma ta yi mata allura. Ba su jima da fita ba, aka yi sallama tare da shigowa falon. Da mamaki Didi take kallon wacce ta shigo ta ce, "Wa ido na yake gani kamar barista Nas?" Narma ta yi murmushi ta karasa ta ce, "Ni ce." Didi ta ce, "Ki zauna mana." Narma ta zauna tana kallon Didi, ita ma ita take kallo ta ce, "Sannu da zuwa. Yau ya jiki?" "Jiki da sauƙi, na samu lafiya. Bara na kawo miki ruwa." "A ki bar shi kawai. Dama cewa ne bari na zo na gaishe ki, na barki babu lafiya." Didi ta ji daɗi sosai a ranta ta ce, "Kai, amma na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci." Ta amsa da amin. Didi ta ce, "Yanzu nan ku ya tashi, amma na tabbatar yanzu zai dawo." Kafin Narma ta yi magana suka ji sautin muryarsa yana magana da Subash tare da shigowa falon. Haɗe ido suka da Narma, ta yi masa alamun hai da hannu. Ya kalli Didi da take murmushi ta ce, "Yanzu nan ta zo ta ce ta zo gaishe ni." Narma kallonsa take yi, shi kuma bai yi magana ba kuma bai zauna ba. Bai kuma koma inda ya fito ba. Narma kallonsa take yi kafin ta ce, "Yayanki ne?" Didi ta dariya kaɗan ta ce, "Kusan haka, tunda ya fi ni tsawo da sufan manya. Yayana ne." Narma ta kalle shi a lokacin ya kalli Didi ya ce, "Na abincinsu?" Didi ta san suwa yake nufi sai ta ce, "Yana nan. Ka jira na sallaman baƙuwata sai na ɗauko maka ko?" Ta faɗa tana hararsa ganin ko kula ta bai yi ba. Kuma yayi ba falon bai ce komai ba. To me zai ce? Shi san bai iya magana da baƙi ba. Kuma ga gidan nasu ba baƙi ake yi ba. Ko yaushe shiru babu mai zuwa. Shi kuma daman baya son baƙi, shi ya saka bai iya magana da baƙo a cikin gidan ba. Bayan ya fita Didi ta ce, "In baƙi sun zo san baya sakewa, sai ya ta abu kamar yaro." Narma ta yi murmushi kawai bata ce komai ba, dan ta ji haushin ƙin kula ta ɗin da ya yi. Ai ko babu komai tunda ta tako har gidansa ta zo, ya kamata ko hello ya ce mata. Didi ta ce, "Na jima ina bibiyar ki a Instagram, ko yaushe cikin shafin ki nake. Har Umar yakan ce ke dai kina son yarinyar nan. Yanda yake tsayawa ƙananan yara musamman akan fyaɗe yana min daɗi sosai." Narma ta ce, "Na gode," ta faɗa tana murmushi kaɗan. Miƙewa ta kalli Didi, ta ce, "Zan koma. Dama na zo na duba ki ne." Didi ma ta miƙe tana yi mata godiya har bakin mota ta rako ta. Narma ta yi wa mota taki ta buɗe mazaunin direba ta shiga. Tana sake kallon gidan ko za ta gan shi. Babu shi, babu alamunsa, duk sai ta ji babu daɗi. Ita ba haka ta so ya faru ba. A ke zuciya ta kunna motar amma ta ƙi tashi, tana neman yi mata yadda ta yi mata har aka ƙwace mata waya. Tsaki ta fito daga motar a lokacin da hango shi, sai ya ƙaraso ta bashi hanya ya shiga gaban motar. Yana shiga ya kunna sai ta tashi. Ya zauna bai fito ba. Zagayawa ta buɗe gaban motar ta shiga tare da saka seat belt. Shi kuma ya ja motar. Yana mamakin dalilin shigar ta gaba maimakon bayan mazauninta. Tafiya suke yi bai bari ya kalle ta ba, dan kallonta yana yi masa illa a jikinsa. Sanye take da kayan bacci, riga da wando masu santsi, rigar tana da tsawo, ta zo har gwiwa, amma ƙaramin hannu ne da ita. Sai wando da yake dogo har ƙasa, ta yafa mayafi ƙarami a kanta. Har suka je gida bai ce mata komai ba. Sai da ya tsaya sannan ya ce, "Mun gode." Cikin shagwaba ta ce, "Sai yanzu ka ce? Bayan har gidanku na je ko ka kula ni? Ina da tausayin mara lafiya kuma sistan ka ce, shi ya saka na je gaishe ta, amma kai min banza kamar baka san ni ba. Da na sani ma ban je ba." Yadda take magana sai da ta saka shi yin ajiyar zuciya. Ya kalle ta ya ga shi take kallo.
Ya ce, "Mun gode." Ya sake faɗa yana janye ido daga kanta. "Amma sai yanzu ka ce ai, ko magana fa baka yi min ba." Shiru yayi dan bai san me zai ce mata ba kuma. Ita kuma ta kafe shi da ido tana mamakin abin da take aikatawa. Amma umarnin zuciyarta kawai take bi. Shiru ya ratsa mota kafin ya kashe mota ya ce, "Zan koma." Ya faɗa yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. "Ba za ka bani haƙuri ba?" Ta faɗa tana kallonsa da narkakkun idanunta. Kallon da ya zuciyarsa na bugawa sosai, ya tsaya cak da buɗe ƙofar, kamar an hana shi. Ya soke ajiyar zuciya yana da na sanin biyo ta ma da yayi. "Sai da safe." Abin da ya ce kenan ya buɗe motar ya fita, dan ya ga so take ta tarwatsa masa tunani. Narma ta bi shi da kallo ta kwanta a kujerar motar, tana sauke ajiyar zuciya cikin sabon yanayin da bata san daga ina yake zuwa ba. Haka kawai ta ji tana son ganin sa, shi ya saka ta tashi zuwa gidansu. Ganin nasa da ta yi sai ta ji kamar wani sabon yanayi wanda ya fi naɗa tsayawa a rai da shauƙi a ranta. Ta kwashe mintuna 10 a haka kafin ta buɗe ƙofar ta fito bayan ta zare key ɗin ta shiga cikin gida. Kiran da take gani yana shigowa video call, ta zauna a falon ta ɗauka tana kallon sa ta ce, "Hi Dad." "Hi baby. How was your night?" "It was fine." "Good. Yaushe zaki dawo ne?" Nan mutum ɗan yi jim kafin ta ce, "Maybe next week." Dad ya ce, "No. Ki shirya ki taho Monday." Cikin shagwaɓa ta ce, "Dad, ina son zaman Kano sosai." "Dole ki dawo. Akwai aiki a kamfani da yake jiran ki. Kin manta ne?" Shiru ce tana tura baki kafin ya ce, "Kin fita ne?" "Yes Dad, na je gidan Tiger. Sistan shi babu lafiya na gaishe ta." Dad ya ware ido ya ce, "What? Kin je gidan Tiger?" Narma ta ce, "Yeah. Yanzu ya dawo da ni." "Kina cikin hankalinki kuwa?" Shiru tai bata ce komai ba. Dad ya fara faɗa ya ce, "Me ya haɗin ki da shi da zaki je gidansa ki gaishe da sister ɗin shi? Waye naki? Direban ki ne kawai ba abokin wasan ki ba. Wai mai matsalar ki ne, Narma? Ina hankalin ki ya tafi ne?" Gani yadda Dad yake faɗa sosai ta ce, "I'm so sorry Dad, kawai na je ne saboda bata da lafiya sosai." Sannan Dad ya katse ta ya ce, "Then what? Narma, Tiger is not your mate. Na faɗa miki reasons ɗina na barin ki tare da shi. Ba wai dan ya kai matsayin ya zo na ɗin ba ne. Aikin sa ya kula da lafiyar ki na biya shi. Ba dan ki je gidansa in wani nashi ba shi da lafiya ba. Ki ko mutuwa yayi a matsayin ki kin wuce ki je gaisuwa, kin gane?" Narma ta ce, "Dad, ka san ina tausayin mara lafiya shi yasa." "Na sani, na san halin ki na tausayin mara lafiya. Amma ba irin familin Tiger ba. Wanda yake daidai matsayin ki ko ya fi ki, shi zaki tausayawa ba shi kaskantacce ba. Aikin driving din ma da ya samu daga garin ina da dalili na. Kin san da ko mai gadin gidanki bai isa ya zama ba. It's okay, I'm sorry. Sorry for yourself. Don haka ranar Monday ki siyo ticket ki dawo gida. Ki zo ai magana auren ki kawai. Akwai mutane da yawa da suke so su aure ki." Narma ta ce, "Okay Dad." Ki je ki ci abinci sannan ki kwanta. Ta sake amsawa sannan ta kashe wayar tana turo baki. Ta hau sama. Shirin kwanciya ta yi amma babu bacci a idanunta. Hakan ya saka ta tsaya a baranda tana kallon motoci, zuciyarta cike da tunanin Umar. Umar ma irin yanayin Narma yake tafiya, zuciyarsa gaba ɗaya ta cushe, babu abin da yake gani sai ita. Kuma ta burge shi sosai zuwan ta gidansu, ba ƙaramin girma ya bata a idanunsa ba. Duk wanda ya san da Didi bata da lafiya har ya zo ya duba ta, ai abin ka girmama shi ne, balle ita ga yadda matsayin ta yake, ga kuma yadda ake faɗar rashin kirkinta. Kuma batu ake yi na Didi raba ransa aka zo aka duba. Dole ya ji daɗi. Gaskiya in ya ce bai ji daɗin zuwan ta gidansa ba ya yi ƙarya. Har zuciyarsa ya ji daɗin haka, ya samu mata matsayi sosai a wajensa. A karo na farko a rayuwarsa wata mace ba Didi ba ta burge shi. A karo na farko ya ji yana ganin girman wata mace ba Didi ba a zuciyarsa. Ko da ya shiga gida, Didi mazancen da take yi masa kenan. Tana aikin faɗar, ashe tana da kirki har haka ake mata kallon mara kirki? Shi dai bai ce mata komai ba, dan shi kaɗai ya san abin da yake ji a jikinsa. A haka ya tafi ya kwanta, sai dai babu bacci babu alamunsa saboda tunani. Dina ma irin yanayinsa take, gaba ɗaya murmushinsa take gani a idanuwanta, zuciya tana bugawa sosai. A jiya zuciya ta yi a bayyane ta ce, "Wannan wani irin yanayi ne?" Babu mai bata amsa, ta sake yin shiru tana kallon bangon ɗakin. Ta kulle ido ta buɗe, tana jin sautin muryarsa da yadda ya amsa gaisuwarta. Murmushi dai ta ce, "He's so handsome." Salma da ta shigo ta kalle ta ta ce, "Waye ya kama zuciyarki haka?" Nela ta kalle ta. Salma ta ce, "Tun da na shigo kina tunani kina ta murmushi alamun kin faɗa soyayya. Sai na ji kina yaban kyansa. Waye shi?" Gaban Nela ya faɗi. Sai a lokacin ta farga da hakan yana nufin soyayya. Kenan san Umar take yi? Tuna hakan sai ta waro idanu waje. Salma ta ce, "Me ne buɗe idanu? Ai duk wanda ya ga ki a kwanakin nan ya san akwai bayani. Kinan ɗan Kano kika samu ko? Yayi abin sina cin yana bukan son ki wani ya ɗauki zuciyarki." Nela ta haɗiye yawu ta ce, "Salma, ba haka ba ne. To faɗa min ya ne?" Shiru ta bata ce komai ba. Ta juya baya ta kwanta tana tunani, lalle dole ta bar Kano tun kafin dare ya yi mata.
Nila aka ta tashi sukuku, ta rasa abin da yake mata daɗi, zuciyarta ta yi mata nauyi sosai. Yanayinta gaba ɗaya ya canja. Kallo ɗaya zaka mata ka hango canji a yanayinta. Kasancewar ta ba mace bace mai nuku-nuku ba. Ko ya yanayinta ya canja zaka fahimta. Kana ganin ta ka san ta canja. Tana zaune a falon Hajji tana juya cokalin a cikin tea. Ita bata sha ba kuma ita bata daina juya cokalin ba. Hajji ta kalle ta tace, "Hawwa'u, lafiya yake kuwa?" Ta kalli Hajji tace, "Lafiya lau nake, Hajja. Kawai yau na tashi bana jin daɗi ne." Salma da take gefe ta dariya tace, "Ba wani nan, Hajja. Soyayya ta fara shi yasa yanayin ta ya koma haka." Nila tace, "Salma, ki ji tsoron Allah. Ni dai ban ce miki ba." Hajji ta dariya tace, "Rabu da ita, Hawwa'u. Amma da gaske soyayya kika fara, me ya ciki? Aikin kai ki ne." Nila tace, "Balle ma ba haka ba ne." Ta faɗa tana ɗaukar wayar ta jin tana ƙara. Abina shine bayyana akan screen ɗin. Ta yi murmushi ta ɗauka ta saka a kunne ta ce, "Abi, barka da safiya." Daga can ɓangaren Abi ya ce, "Kin tashi lafiya, mama na?" "Lafiya lau nake, Abi, ya su mama?" "Lafiya lau kowa yake, sai kiwaki muke yi." Ta yi murmushi kafin ta yi magana ya ce, "Ya Hajja, tana lafiya?" "Lafiya lau, Abi. Ki gaishe ta da kyau," ta amsa kafin ya ce, "Yaushe za ki dawo ne? Sati ɗaya na ce ki, amma na ga kin yi shiru, ban ji kina zancen dawowa gida ba." Haka kawai gaban ta ya faɗi ta ce, "Abi, na ɗauka sai na yi sati 2." Abi ya ce, "A'a, ba za ki ba, mamana. Ki zauna cikin shiri, ko yaushe zan iya ce miki zan turo a ɗauke ki. Ki zo gida ki fara aikin ki, in makaranta za ki koma ki koma makaranta, in aure za ki ki aure." Nila da zuciyarta take harbawa ta ce, "To Abi, yauwa. Ki zama cikin shiri, zan turo a tuho min da ke, hutun ya isa." Nila ta amsa kafin Abi ya yanke wayar. Hajji ta kalle ta tace, "Hauwa, kina son zaman Kano, babanki yana son ki zauna a kusa da shi. Yaushe ce za ki tafi?" Nila a sanye ta ce, "Ya ce na zauna cikin shiri, ko yaushe zai turo a ɗauke ni. Wallahi Hajji, ba na son tafiya." Hajji ta yi murmushi ta ce, "Haƙuri za ki ki koma. Ni ma ba na son tafiya ki, amma mahaifinki shine yake da iko akan ki sama da kowa. Ki koma ɗin, wani lokaci sai ki dawo." Aje zuciya ta yi kawai. Tana tunanin in ta tafi ga duniya za ta yi ta dinga ganin Umar kenan. Bangaren Abi, yana yanke wayar mama da ta shigo ta zauna ta kalle shi ta ce, "Abi, kana son Nila ta dawo. Sai na ɗauka za ka bar ta ta sake yin kwana 2." Ya kalle ta ya ce, "Iya hakan da na bari ma na yi ƙoƙari. Ke kin san bana barin yara su je wani waje. Ba wai dan ban yarda da tarbiyyar wajen da za su je ba, sai dan kawai bana so. In ba wurin Hajji din ba, ba inda zan iya barin Naila ta je ta yi wa'annan kwanakin." Mama ta girgiza kai ta ce, "Haka ne, amma da ka bari ta sake kwana 2, ita ma tana son zaman Kana. Kuma yanzu bata fara aiki ba, kuma ba karatu take ba. Tana da lokacin da za ta zauna wajen Hajja." Abi ya ce, "Na yi iyayi na yi, gwara ta dawo gida, wani lokacin ta koma." Mama ta ce, "Hakuri za ka sake yi, ita ma Nilan ta fi jin daɗin zama a can ɗin akan zaman nan." Da mamaki Abi ya kalle ta ya ce, "Haka Nilan ta ce miki?" Mama ta ce, "Eh, haka ta ce. Ta ce min ita da za ka bar ta koma Kano ma ita ta fi son haka." Abi ya zuba mata ido yana kallo cikin mamaki kafin ya ce, "Na tambaye ki." "Ina ji." "Me yasa ba kiya son zamanta a gidan nan ne? Akwai abin da take tsare miki?" Mama ta waro ido cikin tsoro ta ce, "Abi, yau ne kake faɗawa haka? Menene za ta tsare min a gidan nan saboda Allah?" Abi ya ce, "To me saka koyaushe in ina zancen za ta dawo kike son na barta ta zauna?" Mama ta ce, "Ba haka ba ne. Kawai ina duba yadda kakarta take son ta ne da kuma yadda ita Nelan take son kakar ta. Kuma kar ka manta, Hajji mahaifiyar Naila ta rasa. Naila take kalla a matsayin yarta da ta rasa, shi yasa kawai." Abi ya ce, "Ni ma uwar gidana na rasa. Naila nake kallo a matsayin matata da muka zauna tare tun auren saurayi da budurwa. Naila kaɗai Allah ya bata a matsayin ƴa kafin ta bar duniya. Ita nake kallo nake tunawa da matata. Don haka Zina, kar ki sake min magana irin wannan. A duk lokacin da ni maganar Naila ta dawo gida, in ba za ki taya ni cewa ta dawo ba, kar ki sake saka min baki, kin gane?" Ganin ya fusato sosai sai ta ce, "Allah ya baka haƙuri. Ba da wani abin nake faɗa ba. Na dai faɗa miki." Yana gama faɗa haka ya tashi ya bar mata falon, ta bi shi da kallo. Kai ta girgiza, don wallahi sai ta samu makamin da za ta nisanta Naila da mahaifinta. Dole ma ta yi wani abin kafin lokaci ya ƙure mata. Umar kuwa da safe wajen Didi ya shiga, ya tabbatar da lafiya lau take. Ya hana ta dafa abinci, da kanshi ya dafa musu noodles suka ci. Bayan sun kammala ne ta kalle shi ta ce, "Yaushe za ka gama aiki da barista Nas?" Umar ya kalle ta cikin rashin fahimta ya ce, "Wace haka?" Ta harare shi ta ce, "Ban sani ba. Yayin da kake kaiwa unguwa mana." "Oh, ni in kika ce barista Nas nan batar da ni kike yi. Ban sani ba, amma na san cikin kwanakin nan ne." Didi ta girgiza kai ta ce, "To, Allah ya taimaka. Ni so nake ai a gama lafiya, kar a samu matsala da kai." Ya murmushi kawai bai ce komai ba, a lokacin wayarsa ta ɗauki ƙara. Namba ce ya kalli wayar sosai kamar ya san nambar. Hakan ya saka ya ɗauka ya saka a kunne. "Hello Tiger," Narma ta faɗa ta cikin wayar.
Limshe ido ya ji muryarta mai daɗi a kunnensa. Ya ce, "Ina ji." Narma ta yi murmushi ta ce, "Dama na san abin da zaka ce kenan. Na kira ka ne in kana da time, zuwa bayan azahar za mu fita." "Ok, Allah ya kai mu." "Amin. A gaishe da sister, a ce ina yi mata ya jiki." "Ok." Ya sake furtawa a taƙaice. Narma ta yi dariya ta kashe wayar. Kallon Didi da take kallon sa kafin yayi magana ta ce, "Umar, kafin ita ka taɓa yin waya da mace kuwa?" Ya girgiza kai ya ce, "Gaskiya ban taɓa ba, Didi. Sai dai masu rubuta wrong number su kira ni suna neman wani. Ita ce mace ta farko da na taɓa waya da ita gaskiya." Didi ta ce, "Ko da na ji, shi saka kake mata magana a daƙile kamar kai ne oga ita ce direbar ka." "Ba na son rainin wayo ne. Kin fi kowa sanin haka." "Na fi kowa sani kam, Alhaji Umar." Ya yi murmushi mai sauti kafin ya tashi ya bar mata wajen. Sai dai sallah azhar ya shirya cikin ƙananan kaya masu kyau wanda suka yi wa jikinsa kyau sosai. Kiran Narma ne ya sake shigowa wayarsa. Ya kalli lambar. Dan daga ɗazu zuwa yanzu ya gane lambar. Ya ɗauka ya saka a sifika, ya ajiye a kusa da shi, bai ce komai ba. Narma ta ce, "Tiger, ina jira." "Okay," ya amsa a taƙaice. Kafin ta kashe wayar ma ya yanke wayar. Wajen Didi ya shiga, ya samu bacci take yi, ya fito ƙofar gidan yana ƙoƙarin kiran Bashi a waya. Ba jimawa Bashi ya zo ya ɗauke shi a mashin suka wuce gidan. A ƙofar gidan ya ajiye shi, ya ce je kawai zai taho. Ya tafi, shi kuma ya shiga cikin gidan. Da sai haya ya gaisa da masu gadin gidan kamar koyaushe. Bayan sun gaisa ya hakimce a inda yake zama. Ga mamakinsa sai ga ta fito, fuska ta ɗauke da murmushi tana nufo shi. Kasa ɗauke ido ya daga kanta. Ta yi matuƙar kyau cikin lace jami adon duwatsu. Riga da skirt ne a jikinta. Ta yafa mayafi a kafaɗa ɗaya da wayarta a hannu. Kafin ta ƙara so kamshin ta ya zo inda yake, ya miƙe ta kalle shi ta ce, "Za mu iya tafiya." Kai ya ɗaga mata, ta ba shi key ɗin wata motar daban ba wacce suke hawa ba. Ya ƙarasa ya kunna motar yana jira ta shiga. Ga mamaki sai ya ga ta buɗe gaban motar ta shiga. Bai magana bai ja motar suka fita, ma'aikatan gidan sai kallon ikon Allah suke yi. Titi ya hau ba tare da ya san inda za su je ba. Kallon fuskarsa take cikin tsantsar shauƙin da bata san daga inda yake zuwa ba. Wani irin bugu zuciyarta take yi ba tare da san dalili ba. A haka ta kwana ta tashi cikin wannan yanayi na bugawar zuciya. Tsananin kewarsa da take ji ya saka ta ce za su fita da wuri, ba don ta san inda za ta je ba. Yanzu ga shiga ta, amma sai take jin yanayin kamar ya fi ma na baya shiga rai. "Ina za mu je?" Jimre sai saka ta janye ido daga kansa. Ta jingina da kujera ta sauke ajiyar zuciya tare da limshe ido. A hankali ta buɗe ta ce, "Ni ma ban sani ba." Kallon ta da mamaki suka haɗa ido, sai ta ce, "Mu je gaba kawai, akwai wani restaurant sai mu shiga, yunwa nake ji." Bai sake magana bai ci gaba da tafiya har suka zo inda take nufi. Shiga suka yi, ajiye mota yana jira ta fita. A jikinsa ya ji tana kallon sa, shi ya saka ya ƙi kallon ta. Bai san me ya saka ta canza haka ba. Narma ta ce, "Mu je tare." Kai girgiza bai kalle ta ba. Ta ce, "Dan Allah." Kallon ta yi, ya rasa me saka take masa irin wayannan abubuwan, kamar wacce take tare da wani mijinta. "Ba zan je ba," ya faɗa kai tsaye. Narma ta ji babu daɗi a zuciyarta. Ta buɗe ta fita ya bi ta da kallo, don iya tafiya ta ma abin ɗaukar hankali ce. Ba jimawa sai ga ta da wani waiter a bayanta da ledoji. Ta shiga mota sannan ta karɓa ta kalle shi ta ce, "Mu je." Fita suka yi, ta sake kallon shi ta ce, "Za ka kai ni Zoo Park, amma mu shiga tare kaji." Yadda ta yi magana kaɗan ya rage bai saki motar ba, amma kasancewarsa akwai dakiya da basarwa bai nuna ba. Ya ce, "Ni ba zan shiga ba." "Dan Allah, Umar." Ajiyar zuciya bai ce komai ba, ya ɗauki hanyar Zoo Park. Baya cewa komai, yana ji tana kallon sa. Ya rasa me saka take son kallon sa haka kawai. Narma kuwa tunani take yi, ko shi ma yana jin irin abin da take ji a kansa? Oho. A haka suka ƙaraso bakin Zoo Park, ta kalle shi ta ce, "Mu je dan Allah." Yana kallon gabansa ba tare da ya kalle ta bai ce, "Babu inda zan je." "Dan Allah," ta faɗa tana kallon sa. "Ba zan je ba." "Ba dan ni ba, dan Allah, dan Annabi." Numfashi ya sauke ya kalle ta. Baya son magiya ko kaɗan. Magiya tana daga cikin abin da Didi take masa ta cuce shi abin da baya so. Ba tare da ya kalle ta bai buɗe mota ya fito, ta biyo bayansa tana murmushi. Shi ya biya kuɗin tiket suka shiga ciki. Tafiya suke yi tana gaba yana baya. Sam ya ƙi yadda su jera su tafi tare. Da ta zo kusa da shi zai ɗan tsaya, har sai ta wuce sannan zai biyo ta. A haka suke ta tafiya suna zuwa waje-waje, baya cewa komai, dan shi kam ya gaji. Mamakin kansa yake yi kamar ba shi ba wani abu yana niyyar canja shi. Da aka zo wajen Tiger sai Narma ta yi murmushi, ta kalle shi sai ta ga ba ma wajen yake kallo ba. Ta yi murmushi ta ce, "Tiger, I like your acting." Daga haka ta yi gaba. Bai tunanin me ta ce bai wuce shi ma. Waya ya tsaya yana amsawa, hakan ya saka ta tsaya tana kallon sa cikin annashuwa mai yawa.
Ko tare da Ashraf take ba ta jin wannan abin da take ji a kansa. Shi ya saka ta kasa fassara shi har yanzu. Ba su jima ba suka fita suka shiga mota tare da ɗaukar hanya. Har lokacin bai ce mata komai ba, ita ce dai take kallon sa kamar ta cinye shi. Lokacin sallah ne hakan ya saka yake gudu har suka karasa gidan ya tsayar da motar. Na gode, kai ya daga kawai bai ce komai ba. Ta yi gyaran murya ta ce, "Gobe zan koma Abuja." Kallon ta yi ta daga masa kai ta ce, "Daddy ya ce na koma, ni kuma ban gaji da Kano ba." Maimakon ya amsa mata abin da ta ce, sai ya ce, "Allah ya kai mu." "Amin ya rabbi. Karfe 12 jirgi zai tashi, za ka zo ka kai ni airport?" Yadda take magana a shaƙe ya saka shi ya kalle ta, sai ta maraice ta ce, "Please." "Allah ya kai mu." Ya sake faɗa a taƙaice. Ta amsa da amin, ta ajiye masa abin da ta siyo ta ce, "Ga naka nan, in baka so ka kai wa sister sai gobe." Ta faɗa tana buɗe motar ta fita. Kafin ta shiga gida ya fito ya ce, "Mukullin." Tsayawa ta tare da dawowa ta karɓi key ɗin tana kallon sa, bata ce komai ba ta wuce ciki. Zuciyarta har zullo take yi daga kirjinta saboda bugawar da take yi. Bai bar gidan ba sai da ya sallar la'asar sannan ya fita daga gidan ya nufi gidan Didi. Narma tana kallon sa har ya fita. Ta jingina da bango idanuwanta a lumshe. Ta ce, "Wayyo Allah, me nake ji akan wannan mutumin? Me yasa bana so yayi nisa da ni? Me yasa nake so na ji yayi magana? Ina haushinsa da nake ji a baya ya tafi?" Babu mai bata amsa, ta buɗe idanuwanta a bayyane ta ce, "Me hakan yake nufi?" Gate ɗin gidan take kallo kamar shi take kalla kafin ta ja da baya ta koma ciki. Umar da ya koma ya bawa Didi kayan gaba ɗaya. Didi ta karɓa tana godiya, dan shi kam ta san ba ci zai yi ba. Didi tana ta yaban Narma, shi dai bai ce komai ba. Yayi shiru yana kallon wani waje daban, yana mamakin yanayin da yake ji a kanta da abubuwan da take masa ita kanta Narman. Bai bari tunanin yayi tasiri a kansa ba, ya tashi ya fita daga gidan domin samu ya manta da maganar. Washe gari, "Tiger, don't forget my flight. It's at 12 p.m." Abin da ya gani kenan a wayar tasa. Ya sake maimaita karantawa. Ya sake maimaita karantawa. Ya fahimci abin da take nufi, sake karantawa ya a karo na uku. Sai ya ja tsaki ya cillar da wayar ya ce, "Iyayi. Ba za a yi magana da Hausa ba sai da Turanci. Sai ka ce an faɗa mata na iya. Oho." Wanka ya saka manyan kaya. Daman ya sanar da zai mayar da ita. Bai shiga wajenta ba, kai tsaye ya tafi. Ta sama ta hango zuwansa, ta ƙare masa kallo tun kafin ya shigo, tana murmushi. A haka ta sauko ta same shi. Ta ƙara sallama da masu yi mata aiki. A yatsa kamar ba ta so. Mai gadi ya saka mata jakarta a boot, ta shiga motar. Kamar jira yake ya shiga shi ma suka tafi. Bai ce mata komai ba, dama ta san ba zai ce ba. Ita kuma hakan da yake ba ƙaramin burge ta yake yi ba. Murmushi ta yi bai kalle ta ba, abin da yake gabansa kawai yake yi. Wayar ta ce ta yi ƙara, ta duba ta ga sunan Dad. Ta ɗauka ta saka a kunne, kafin ya ji ta ce, "Yes Dad, ga nan zuwa." Shiru ya ji ta sake yi kafin ya ce, "Shi ne." Daga nan bai sake ji ta ce komai ba ta yanke wayar. Shiga sai airport ba jimawa ya karasa ɓangaren domestic kamar yadda suka ɗauko ta a wancan lokacin. Tsayar da motar yi ta zuba masa ido tana kallo. Kamar bai san kallonsa take yi bai share yana kallon glass ɗin gaban motar. Ganin kallon yayi yawa ya juyo fuska a daure ce, "Kina bi na bashi ne? Kin ishe ni da kallo." Murmushi dai bata ce komai ba kuma bata daina kallonsa ba. Karamin tsaki yayi. Jin hakan sai ta ce, "Faruk." Wani ɗan bugawa zuciyarsa ta yi. Ya kalle ta da manyan idanuwansa da suke haske a wannan lokacin. Ita ce mutum na farko da ta taɓa kiransa da wannan suna. Kowa ya san Faruk sunansa ne, amma babu wanda yake faɗa masa sai dai Umar. Ko sunayen da aka san shi da shi. Ganin yana kallon ta sai ta ce, "Zan tafi. Amma na kasa gane yanayina, haka kawai bana so na tafi." Bai amsa mata ba ta sake cewa, "Amma zan dawo. Na ji daɗin kwanakin da na yi a Kano tare da kai. Da farko na yi maka wata fahimta daban, please ka yafe min abin da na yi maka ya wuce." Shi wallahi mamaki take bashi, yana tunanin anya ba ƙwaya ta fara sha ba. To in ba aikin ƙwaya ba, ina ita ina bashi haƙuri? Laifin me ta yi masa da take bashi haƙuri? A matsayinsa nawa da za ta bashi haƙuri? Daga yin kwana 8 tare da shi ya ta yi masa laifin da za ta bashi haƙuri? Katse shirin ta ce, "Faruk, say something." Kallon ta ya ce, "Za ki rasa jirgi." Ta kalli agogo ta ga saura minti 20 jirgin ya tashi. Ta kalle shi ta ce, "In na rasa zan iya neman wani." Ganin ba zai magana ba sai ta buɗe motar ta fito. Ga mamakinsa da kanta ta ɗauko jakarta a bayan mota. Ta riƙe handbag ɗinta ta dawo kusa da shi ta ce cikin harshen Turanci, "Na gode da kasancewarka tare da ni ko da yaushe, na gode kuma da taimakon da ka yi min." Ya fahimci abin da take nufi ras, ya gane abin da ta ce, kawai shi san baya so a yi masa Turanci ne. Inda a ce za su ci gaba da zama a Kano tare, sai ya karta mata wani akan yi masa Turanci. Baya ra'ayi, ya fi son a yi masa magana da yaren da ya iya. Kallon da ya ga abaya ta saka, a karo na farko da ya ganta da abaya. Amma duk da haka an yi shaping abayar ta zauna daidai a jikinta.
Kowane lungu na jikinta ya shiga cikin abayar ya zauna ɗas, kamar a jikinta aka ɗinka. Allah ya kiyaye hanya. Narma ta ce, "Amin. In Allah za ka yi min wata alfarma?" Kallon ta da mamaki da kuma takaici, shi fa baya son turancin nan. Amma ita ya ga alama in ba ta yi ba ba ta jin daɗi gaba ɗaya. Narma ta ce, "Kai min murmushi please," duk cikin harshen turanci take masa maganar. Ko kallon ta ma bai yi ba balle ya murmushi. Sai ma sake haɗe gida da ya ɗauke kai. Murmushin ita take yi, dan iya wannan ɗauke kan ya biya ta. Ta ce, "Ina son yadda kake acting, Faruk. Anyway, na tafi, ka ba wa Yahaya key ɗin motar, sai na sake dawowa a karo na biyu." Kai ya ɗaga mata ta fara tura jakarta gaba tana tafiya. Ya samu kansa da binta da kallo. Juyawa ta ta kalle shi, gani yana kallon ta sai ta yi murmushi, ta ɗaga masa hannu alamun bye bye. Bai ko motsa ba, sai ma buɗe motar da ya shiga ya tafi. Ita kuma ta girgiza kai tana tafiya. Wannan ɗabi'ar tasa ta ko in kula tana matuƙar burge ta. A haka ta ƙarasa ciki, tana jin wani abu mai kama da kewa na shiga jikinta. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like da kuma a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.